Ku kiyaye maganan aure. Aure rayuwa ne, ba a wasa da maganan aure. Kada ka je ka ɗebo wani kwashi kwarab. Eh, ka zo ka rasa yadda za ka yi, ita kanta uwar san kuna bugawa da ita akan sallah. Kar ka yadda. Damuwan da mutane suke samu man sagir, ita rayuwa a duniya la tasfu li ahadi. Duniya ba za ta taɓa maka daɗi 100% ba. Dole ka haƙura da wani abu, dole ka rasa wani abu. Dole in ka samu wani abu ka rasa wani abu. Amma ka samu garau, a'a. Ka samu garau, a'a. To da ka samu mace da take da matsala a halaye, wallahi gwanda ka samu matar da take da matsala a halittarta. In dai halayenta da addininta yana da kyau, in yana da kyau, to ya fi maka sauƙi akan ka samu dirinta ya maka, amma halayenta akwai matsala. Eh, yadda kuma ka gantan nan, yadda kuma ka gantan nan, ka yi haƙuri da matarka, ka ji kawai ta maka. In ba haka ba, da ka yi ta wahala. Ita waccar da kake ganin ma, in ka kawo ta, da ka ga wata. In ka kawo ta ma, da ka ga wata. In ka auri matarka, ka sa ma kanka ta maka. Abubuwan da muke rayuwa da shi, ba kana ji ya maka ba ne? Ya maka, ka kuma gamsu da shi. Annabi ya ce, warda bima qasama Allahu laka takun agnan nas. Ka yarda da kason da Allah ya baka, sai ka zama mafi wadatar mutane. In ka rena abun da Allah ya baka, za ka sha wahala. Don idonka zai yi ta yawo akan na mutane, kuma ba samu da ka yi ba, kuma dole ka ɗauki kaskanci. Tarkan nan ta maka, ta maka, daidai ruwa daidai gari. Haka ne, ka sa ma kanka ita ce ta yin, sai ka zauna da.